Muna tsoro ne a ci gaba da renon yara a cikin irin wannan muguwar ɗabi'a ta wa'azin kafirta mutane, domin duk wanda ya riƙe irin wannan wa'azin na kafirta jama'a, to zai zama bai ganin kowa da mutunci, bai ganin kowa da kima. Kuma kai da kawo mumbari kana wannan abun ana maka kabara, akwai yara fa suna nan ƙasa kana ta burge su, suna ta fata Allah ya ba su ilimi su yi irin wannan halin da kake.
Haka yake, tabbas.
Saboda ga matasan nan yanzu idan ka ji maganganun da ke bakin su, rishin mutunci ne kawai ƙarara, saboda abin da ake karantar da su. Domin idan kana karantar da mutane sai kare ni wanda ya hika hazaka.
Dole ne.
To haka idan rashin mutunci irin wannan wa'azin na kafirta mutane kake koya ma mutane, wallahi sai an samu wanda ya hika, kai da kanka za ka riƙa cewa na rage kai zahi da yawa.
Haka yake.
Yanzu bari ka ji wani malamin shi maganar da yake akan maganar ɗariƙa, cewa yake duk mutumin da ya zama ɗan ɗariƙa ne, saurara dai ka ji, saurara.
Tijjani arne ne, Shehu Inyas arne ne, Shehu na aye, Shehu na ina na wannan garin namu a nan Najeriya, ya sunan garin na jama'a? Shehu ina? Akwai wani shehu a Numan, akwai wani shehu a Bauchi, akwai wani shehu a ina, dukkan su kafirai ne, arna ne, ya wuta. Na rantse da girman Allah ya wuta ne. Jahannama khalidina fiha, matuƙar sun mutu akan wannan dariƙar, wallahi azim babu da shakka akan haka.
Yanzu saboda Allah, me amfanin wannan magana? Kawai ka lissafa mutane masu sallah, masu azumi, masu kuma kawai ka kalli mutum ka ce arne. Kuma ya ce ko uban shi ne, saurara ka ji, saurara ka ji ƙarshen magana.
Allah ubangiji ya kada ɗariƙar Tijjaniya, wallahi ko mahaifina ne, daga ranar in ya ce ba zai bari ba, ni a wuri na sunan shi kafiri. Ballan da na gani. Shi ne kawai maganar gaskiya. Kuma ko ɗana ne ya yi ɗariƙar Tijjaniya, ni ma sai na kore shi a gidana. Sai na tsine masa. Matuƙar ya ce ba zai bari ba, wallahi.
To yanzu wannan fa abin da kuka reno ne, renon ku ne wannan. Ku kuka koya mutane irin wannan wa'azin na kafirta ma, to kun ga irin waɗanda za ku riƙa yayewa. To yanzu dan Allah sai mu bari mu bi ma ƴaƴan mu gadon wannan abun? A dole mu zaƙulo shi mu gwada wannan abun, mu ba mu yadda ba, ba za mu bar ma ƴaƴan mu gadon wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin wannan karantarwai dole ne mu nuna cewa ba gaskiya ba ne. Mu wa'azin da muka sani kawai na zaman lafiya, Qur'ani bai zo dan ya tada fitina ba, Qur'ani ya zo dan ya gyara halayen mutane ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin wannan karantarwai mun barranta da ita, ba mu ba ta. Karantarwar da muka sani kawai ta zaman lafiya da al'umma. Duk ƙur'ani babu wata aya ta ta'addanci, amma ga hadisai nan birjit wanda suka koyi ta'addanci. Yanzu idan ƙur'ani zai karantar da kai, akwai wani mutum da ya wata magana nan kwana-kwanan nan, wai abin da yake cewa shine wai da ƙur'ani kaɗai aka riƙe zalla ba a haɗa da hadisi ba. Ko da ke wannan ƙasƙancin shi ma bai kamata in kawo magana shi ba cikin karatu. Ƙasƙantacce ne, bai kamata ba. Bari mu ci gaba da karatu. Bari mu ansa waya. Bari mu ansa waya. Bari mu.